Walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huɗubar mu a yau tana magana ne akan ayyuka na ƙwarai. Ayyuka na ƙwarai ɗin nan kuma aiki baya zama na ƙwarai sai in Allah da manzonsa sun tabbatar da cewa wannan aiki na ƙwarai ne. Duk yanda mutum yake kallon abu cewa mai kyau ne, idan Allah Maɗaukakin Sarki da manzonsa ba su tabbatar da cewa wannan abun mai kyau ba ne, to sai ya bar abin da yake tunani ya dawo akan abin da Allah da manzonsa suke so. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu shine aiki na ƙwarai ya haɗa da zantuttuka na ƙwarai. Zantuttuka na ƙwarai, domin duk abin da mutum ya yi akasinsa, to kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai kama shi da laifi. Ayyuka na ƙwarai in mutum ya yi akasinsu, Allah zai kama shi da laifi. Zantuttuka na ƙwarai idan mutum ya yi akasinsu, Allah zai kama shi da laifi. Misali yanzu Allah ya ce a faɗi gaskiya. To idan mutum ya yi ƙarya, Allah zai kama shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a yi sallah. Idan mutum ya ƙi sallah, to Allah zai kama shi. To ayyuka waɗannan da Allah da manzonsa suka tabbatar cewa su ne ayyuka na ƙwarai, kullum sai mutum ya juya ya kalli kansa, ba wai ya riƙa kallon wasu ba, cewan waɗannan abubuwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya buƙaci na riƙa yin su, ina yin su. Abubuwan da Allah ya ce in bari, na bar su. To idan mutum ya dubi waɗannan duka yana kuma bi, yana yi kamar yadda Allah ya umarce shi. An ce ya yi sallah, ya yi sallah. An ce ya yi azumi, ya yi azumi. An ce ya yi zakka, ya yi zakka. An ce ya yi zamantakewa na ƙwarai da maƙwabtansa, ya yi. An ce ya girmama iyayensa, ya girmama su, ya kyautata musu, baya saɓa musu, matuƙar abin da suka ɗora shi a kan shi ba saɓon Allah ba ne. Waɗannan duka abubuwa ne na ƙwarai, to mutum ya yi su. Allah Maɗaukakin Sarki in ya ce a bar abu, sai a bari. A bar shirka, a bar kisan kai, a bar sata, a bar zina, a bar shasha, a bar kaza. Wayannan abubuwan duka idan mutum ya duba ya ga cewan ai Allah ya haramta su, to shi kuma sai ya nisance su. To waɗannan su ne abubuwa da muka ƙarfafa mutane su tsayu a kan neman lahiransu, domin yin ayyuka na ƙwarai, kyawawan ayyuka, to suna kawo mutum kusa da Allah ne maɗaukakin sarki. Zuwa kusa da Allah kuma mutum zai samu gafaran Allah, zai samu afuwan Allah, zai samu yardan Allah, zai samu kuma wato tagomashi da lada mai yawa daga wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana a cikin hadisin ƙudusi, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na ba zai kusance ni da wani abu ba sama da abin da wanda nake so, sama da wanda na farlanta masa. Abinda Allah Maɗaukakin Sarki ya farlanta ma mutane, to duka ayyukan alkhairi ne, domin Allah bai taɓa ɗora mutane akan alfasha da munkari ba. Allah bai taɓa ɗora mutane akan wani abu wanda yake ba alkhairi ba ne. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawa na kuma ba zai gushe ba yana ƙara kusanto ni ta hanyar yin nafila har sai na so shi. Waye yake yin nafila? Wanda yake sauke farilla. Ya sauke farilla, ayyuka na ƙwarai yayi, yana ba da zakka, yana fitar da sadaka, yana yin kaza. To ko kusan kowane aiki zaka ga farillansa yana da nafilansa. In kai maganar salloli biyar, to ko suna da nafilfilu. In kai maganar azumin Ramadan, akwai nafilfili, Litini da Alhamis da sauransu. In kai maganar aikin hajji, akwai nafila, shine umra. In kai maganar zakka, akwai nafila, shine sadaka. To ayyuka na ƙwarai ɗin nan mutane su tsayu. Babbar matsalar ita ce Wannan rayuwa da muke ciki, duniyar nan da yawa ba ta samuwa musu, waɗanda suka same ta kuma ba daɗinta suke ji ba. To kai da ma baka samu duniyan ba, sannan kuma ka sake lahiran, mutane ba su damu da neman su nemi lahiransu ba. Kullun duniya awa 24 maganin duniya kawai ake yi. To shine muka nuna a cikin huɗuban cewan tsayuwa a yi ayyuka na ƙwarai ɗin nan to yana kawo kusanci ga Allah. Lokacin da mutum ya matso kusa da Allah kuma Allah sai ya yaye masa abubuwansa da yawa ma wanda suka shafi rayuwar duniya ɗin. To amma dukka wa'annan abubuwan da muke faɗa fa sun ratayu ne akan niyyar mutum. Idan mutum zai ba da sadaka, in niyyarsa domin Allah ne, to zai samu lada a wajen Allah. Amma idan niyyarsa domin neman ɗaukaka ne a wajen wasu, ko yabo a wajen wasu, ko sakamako a wajen wasu, ko don mutum ya shahara, to ya sani cewa komin kyan aikinsa wannan aikin ɓatacce ne, kuma Allah madaukakin sarki ba zai karɓa ba. To wannan shine a taƙaice abin da huɗubar mu ta yau take ɗauke da shi. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon aikata ayyuka na ƙwarai kuma ya zamo domin sa muke yi. Allah ya yi mana dukan fitintinu na riya da fitintinu na ayyukan da suke sun saba da abin da Allah da manzonsa suke so. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.